Kamin ambatan zunubi, in kana, in ma akwai zunubi, in kana samu balle babu. Wa qala Allah ta'ala ya ce, walaula an sabatnaka, in ba don mun tabbatar da kai ba ya Rasulullahi, laqad kitta tarkanu ilayhim, kai kusa karkata zuwa gare su, shay'an qalilan, shay'an qalilan kankani, shay'an qalilan. Qala ba'al mutakallimina, ataba Allahu al-anbiya, Allah ya zargi annabawa salawatullahi alaihim ba'da zallat, bayan zamewa. Wa ataba nabiyana Muhammadan, ya zargi annabi Muhammadu qabla wuqu'i, kamin aukuwansa, li yakuna bizalika, da ya ce walaula an sabatnaka laqad kirta tarkana ilayhi. Kaga aka gabatar da tasbitin da aka yi masa, balle bai karkata ba. Li yakuna bizalika shadda intihai, dan ya zama mafi tsarkin intihai tukewa, kuma muhafazatin da kiwo li shara'i mahabba, ga shar'in soyayya. To nan akwai darasi. To za mu yi bari mu ɗauka. Wa fi hadhihi, a cikin wannan akwai gayatul inayatin, matukan kulawa. Sun sannan dai har yau yana jawo hankalinka. Unzur, kai duba, ba da a bisa batihi, Allah ya fara ma annabi, mun tabbatar da kai, wa salamatihi, da kuma kukutansa, qabla zikir, kamin ambaton ma a taba abin da ya zarge shi a ya kansa. Wa khifa, aka ji tsoron hanyar kana ilayhi, ya karkata zuwa gare shi, fi asna'i, a cikin tsakiyar fi asna'i atbihi bara'atu, a cikin tsakiyar zargin kuma akwai kukutansa. Wa fi ɗayi, a cikin naɗin tahwifihi, cewa laula an sabatnaka, akwai ta'aminu, akwai amintarwa, wa karamatu, da girmamawa. Misluhu, yana daga misalin wannan faɗin Allah ta'ala da yake ce ma annabi Muhammad, kan na'lamu innahu la yuzika, mun sani abin da kafirai suke faɗa maka yana ɓata maka rai. Allazi yaqulunahu, abin nan da suke faɗa maka, fa innahu, amma fa ina gaya maka, la yukazzibunaka, ko da suke haka ba sa karyata ka. Ali radiyallahu anhu, Abu Jahl ya ce bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi Muhammad, yana ce ma annabi, inna la nukazzibuka, mu ba mu karyata ka ba. Da farkon maganar annabi da zai yi da su, ai hawa sa baya ya tara su, mene suna na Muhammadu, kun taɓa jin ƙarya? Ba mu taɓa jin ƙarya wajen ka ba. Da zan ce ka zo ka ce a'a ba ka ƙarya, to dai ce annabi ne kuma aka yi riba aka dawo baya. To a nan Abuja ne sai inna la nukazzibuka, mu ba za mu ƙaryata ka ba, kai dai ba maƙaryaci ba ne. Ana gaya maka ko sun ce maka maƙaryaci, a zuciyarsu sun zama maƙaryaci ba. Sai Abu Jahil ma daga kowa, walakin nukazzibu ma ji'ta, kai dai ba maƙaryaci ba ne, abin da ka zo da shi ne ƙarya. Fa anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar da tabbatan wannan magana, fa innahum la yukazzibunaka ala ayati. Wa ruya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki lamma hadin kazzabahu qawmu, yayin da mutanen su suka karyata shi, hazina yayi bakin ciki. Jibrilu alaihi salam ya zo masa, baka alaihi shi ma ya ka me baka mun ci maka rai? Kala ya ce kazzabani qaumi, mutane na sun karyata ni. Fa qala, sai Jibril ya ce, innahum ya'lamuna annaka sadiqun, wallahi sun san kana da gaskiya. Fa anzalallahu, Allah ya saukar da wannan aya cewa fa innahum la yukazzibunaka. Fa fi hadhihi ayati, a cikin wannan aya akwai manzo malika ko kuma shiga na nabiyu mai taushin ma'azi malika min tasliyati, daga zare bakin ciki ga Allah ta'ala sallallahu alaihi wasallam lillahi da nau'ifin sa bil qawli, a cikin nan ce dan karara ya tabbatar inda mu a gare shi annahu sadiqun, Cewa gaskiya ne innahum gare su wa.